Littafi wanda zai maka bayanin abubuwan da za su tsaya maka. Ka karanta a gida ka iya, sannan ka je wajen jama'a. Saboda akwai littattafai masu yin bayanin wani wurin da ya kulle. Idan kuma har an yi haka, an samu wani wuri wanda ba a gane ba.
Na'am.
An zo tafsiri wurin sai a ƙetare wannan wurin.
Allah.
A ƙetare wurin.
Na'am.
Kuma ita tanadin yadda za a warware shi zuwa gaba.
Na'am.
Shi ƙa'ida dai, kada mutum ya shiga karatun abin da bai gane ba.
Na'am.
Kuma kar ya sa son zuciya cikin abin da ya gane.
Na'am.
Ƙa'idodi kenan guda biyu.
Na'am.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها.
Na'am.
ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Na'am.
Banda ahwa'a, banda الذين لا يعلمون.
Na'am. Shi. Allah ƙara lafiya.
A kula a yi karatu tun a gida. Tun a gida kamun ya je wurin karatun, ya karanta abubuwan da za su dame shi duka, littattafan da za su mashi sharhi ya gane.
Na'am.
In ya gane ya je wajen jama'a kuma ya riga ya gaggane. Har haka an yi haka ɗin an samu wani wuri ya tire ba a gane ba. To an zo wurin sai a ƙetare karatun. Sai a kama gaba.
Na'am. Amin. Amin.
Duk lokacin da mutum zai yi karatu, duk lokacin da mutum zai yi magana a cikin abin da bai sani ba, ba maganar ilimi zai yi ba, maganar jahilci zai yi.
Na'am. To.
To bai kamata mutum yana zaune a kan kujerar tafsiri ya shigar da jahilci ba.
Na'am. Amin. Amin. Yetti Allah arjiro khair.